Lamari ko yanayi baya dawwama. Aka ce komin nisan dare fa gari sai ya waye. Sauyawar lamari abinda rayuwa ta gada kenan. Idan ka samu kanka cikin yanayin nan a yau, gobe lamarin zai canza. Abu kake ki da ka gani cikin jikin mutum, amma gobe da yanayi ya kama ka sai gan kai lamarin kama ya munana ya fi wanda kake kinsa. Sauyawan lamari kenan. Yau shine talaka talatalo ko 1 CD baya da shi a aljihu, gobe sai ya baka irin zakkan miliyan 3. Sauyawan lamari kenan malam. Yau kai ne alaji, ko ina ka bi ana yin ka, ana yayin ka, kai alaji ne, ba yi sai da kai, ba a dama rayuwan sai da kai, amma gobe a waye gari kai ba ta kai ake ba. Sauyawan lamari kenan malam. Yau kai ne da kwari fa, kana kai kawonka, amma sai a waye gari furfura duk ya bi ya mamaye kan gashinka. Sauyawan lamari kenan. Da can ba ma nan, sai da wasu suka bar duniya sannan aka samu mu. Sauyawan lamari kenan. Idan an yi safi fa sai dare yayi, kuma idan daren yayi fa in yayi duhu ma sai gari ya kuma ya waye. Sauyawan lamari kenan. Ta haka mu yi hankali fa da sauyawan lamari. Lamarin baya da tabbas, rayuwan baya da tabbas. Yau kai ne, gobe ba kai ba. Dole lamarin sai ya sauya. Idan ka faɗi fa ba a jira ka ba, za a tattake ka a bi ta kanka a wuce, saboda rayuwan fa ba a jiran kowa, ba a ragawa kowa. Ka daina ji wai kai fa kai ne wani, in ba ka ba a yi. Malam, kai dai ka kwanta ka kan babu, kai dai ka kwanta ka kan babu fa nace, ka gani ko za a yi ba da kan ba, ko za a jira ka taso daga kabarinka. Idan yau Allah kai ne ya baka dama, kai ne wani ɗin. Idan Allah ya baka dama yau ba a yi sai da kai, malam, ba tinkawo za ka yi ba, ba girman kai ne naka ba fa malam, naka ne kurum ka gode wa Allah da ya yi amfani da kai a matsayin makamin inganta rayuwar wasu. Duk wanda ka gan kana mai alfarma a rayuwa fa, idan ba kai ɗin ba Allah ya bar wani ya yi, sabida arzikinmu yana hannun wani ne. Mutum ya taka sannu, mutum ya taka sannu, saboda rayuwar sai a hankali.